Zata faɗa da hujja akan manufa ɗaya. So gaman jini da baya ɓoye hassala da gaba. Ba zata faɗa da hujja akan manufa ɗaya. So gaman jini da baya ɓoye hassala da gaba.
Babu yadda za a yi in zuba idanu baki kina kaɗewa kina lalacewa sai ka ce wata kaɗaɗɗiyar auduga ko kuɗin guzuri. Ki gaya min me yake da miki?
Ba komai.
To amma ai gwaggonku ta gaya min cewa kullum kwana kike yi zumbur ko rintsa baki, kuma duk hakan sai ki zauna a bako.
Baba, tunda yarinyar nan ta ce babu komai, babu komai. Tunda babu komai a rabu da ita mana. Eh, ba mamaki yarinyar nan ka santa da himma, ba mamaki kwana tai tana tattalawa. Ka san Hibbatu da himma ba.
La, yaya Mustapha, shi ka gane.
Ban san ki ba ne a ga miki. A sani mana.
Madalla, na gode Mustapha. Amma ya kamata ki waiwaya baya ki dinga tuna irin maganganun da na gaya miki dangane da irin halin da kike ciki na halin makanta. Duk mutumin da yake a nan sararin duniya Allah Ubangiji ya jarabe shi da wani bala'i. Kin gane ko? Saboda haka ki dukka sakin zuciya. Kina hutawa ki bacci domin ita ƙwaƙwalwa da kike ganin ta tana buƙatar hutu. Dan kada ki je garin tunanin ga irin masifar da kike ciki ta sa kuma ki janyo wani abin da zai zo idan yake a rayuwarki. Bless.
Amin baba.
Yawwa. Yawwa. Ki buɗe kunnenki ki ji ni da kyau ki ji abin da zan faɗa miki. Muddin kika sa kanki a abin da babu ruwanki, wallahi tallahi ranki zai ɓaci. Eh, wa gaya muku asiri akai mun? Saboda me ne? Ina son ta kuma zan aure ta. Rubutu ne ba zan sha ba, dole ne ki bar ki jin gaya muku daga yau abincin gidan ma ni ya haramta a gare ni.
Saboda Allah ya sai mu zuba maka ido haka, ka zama kamar wani sabon kamu. Dole ai za mu damu a cikin wannan lamarin.
Kin dai ji abin da na faɗa miki. Saboda haka in kunne ya ji jiki ya tsira, babu abin da ya dame ku. Saboda wallahi idan baki cire kanki daga wannan abun ba, kin ga da yadda kika ga ina tausayin ki, to wallahi zan dora miki karan tsana. Zan dora miki karan tsana sosai.
Sai mu haɗe zuciya mu mutu ai.
In bai ku haɗi zuciyar ba, ba ku ƙaunar Allah da manzansa. Sai ne ke karfa ki ga ina jin tausayin ki sai in kwakkwaɗa miki mari fa. A kina wani abin nan zaki ki haɗi zuciyar ku mutu. Ganin ki kamar abar tausayi, ashe ke ma da ke za a haɗa baki a ci amana ta.
Ba kowace nasara take tabbata da tursasawa ba. Kuma ko da aiki a gidan rediyon ku shi zai bani komai a duniya, to na haƙura da shi har abada. Tunda duk wanda ya dogara da Allah baya kukan takaici.
Ƙwarai na yarda da wannan tauhidin naki, Fina. Wannan ne yasa nake ƙara ƙaunar ki tare da kwaɗayin mu'amala da ke a koda yaushe.
A da ne idan aka faɗa mana haka nake jin daɗi ga duk wanda ya yabe ni ga halayya ta ko kuma ɗabi'una. Amma yanzu haushi nake ji. Da za ka fahimci hakan, da ka daina kwaɗayin mu'amala da ni.
Na tabbata za ka ji daɗi.
To ya na iya da raina ne, Fina? Ni wallahi ban san me yasa kika tsane ni ba. Alhali kuma ina miki ƙauna wadda ba ta da iyaka.
Gaskiya ne, kana yi. Amma tunda yanzu lokacin ramakon biki yayi, ba a yi wa dillali gorin fili ba.
Ban fahimci abin da ke nufi ba, Fina.
A da can ina ririta alaƙar mu a matsayin waɗanda muke aiki a guri ɗaya. Amma sai kai amfani da wannan damar domin kana tunanin raunaniyar zuciya ce da ni. Don ganin ka mallake ni ta kowane hali.
Fina, kamar fa kira min wani irin yare ne irin na jakan magori.
Ina nufin ka fara bin hanyar neman magani wanda kake ganin zai yi tasiri a kaina.
Subhanallah. Fina.
Mamaki kake? Ta ranar da ka tirsasa ni karɓar turare da kuma tirsasa ni wajen yin amfani da shi, na gane cewa ka fara bin hanyar malamai, amma kuma sai na basar, domin ina ganin cewa duk abin da Allah bai tsara zai faru da ni ba, ba zai faru da ni ba. Na gode da wannan tagomashin, Aminu Sale.
Fina.
Nagarta idan har ta bayyana dole a gano. Katsewar masu sada zumunta sai a ɗan jono. Mai taimako tana nan da hali na tabbata canja ba.
To, menene wannan?
Mota. Allah ya mallaka min mota. Ki taya ni gode masa.
Aishi?
Ki haƙuri, na san na yi kuskure. Bayani ya kamata na fara miki kafin na baki makullin nan. Amma ki riƙe shi a hannunki saboda samun albarkanki. Kar ki damu da shi don soyayya ki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dr. Arfat ce ta canza mota. Shine ta nemi dan bata wani abu sai na ci gaba da amfani da ta saboda ta san yanzu ban da sukuni da zan sai mota. To shine
To shine sai ta ce karɓa daga baya ka biya?
A'a, daga baya ta gaya min kyauta ta bani, zoliya ta take. Ta bani ne domin ci gaba amfani da ita saboda in ma bata bani ba tana da wata waya da ta ajiye wannan.
Kai, daina kallo na. Ka ajiye wani gemu kamar rago yaƙi. Wai, na ƙara ganin kana kallo yana farka ma ciki.
Hello, assalamu alaikum. An kai daɗe. Barka da yamma, an yi lafiya. Lafiya lau wallahi tallahi, ranka daɗe akwai fa gagarumar matsala. Wallahi yanzu na zo wucewa ta ƙofar gidansu mutuniyar Fina, so sai na ga wani mai haɗari a ƙofar gidansa a tsaye. So ina kyautata zaton akwai abin da ya haɗa su, yana so ya mata ta'annaci fa. A'a, ina garan kai daɗe, mutumin nan fa an sha kama shi yana fitowa. Idan kana da lambar ta, ka gaya mata kar ta fito idan tana gidan, idan kuma ba ta nan kar ma ta shigo cikin gidan, kar ma ta dawo gidan. A'a, gaskiya dai ni yanzu jira na ake a gida gaskiya, amma bari zan sa wani ya ci gaba da yi maka gadonta. To ba damuwa. Haba Mahabbatu, yanzu dan Allah haka zaki dinga yi da rayuwarki kullum ki dinga abu kamar wata ƙaramar yarinya?
Yaya, ni ban ci a kirawo ka ba.
To idan baki ce a kira ni ba, amma ai sautin kukanki zai sa a kira ni ko? Me yasa ba za ki rarrashi zuciyarki ki bata haƙuri ba?
Yaya Abubakar, da ka san ƙwallon da take azabtar da zuciyata da baka faɗa haka ba. Ƙwara a ce na yi na fili da ka ga na zuciyata.
Na sani, amma ki faɗa min menene fa'idar kukan. Baba ya tambaye ki me yake damun ki, baki faɗa masa ba, ni da na sani kin hana ni na gaya masa. Me yasa to za ki ci gaba da nuna damuwa a gabansu da kuka har ki sa su yi tunanin cewar suna cutar da ke a bisa nakasar da Allah ya miki?
Ba na son baba ya sani, saboda idan baba ya sani na san zai yi aiki a kansa, ni kuma ba na son in same shi ta wannan hanyar. Ƙaunarsa kullum ƙala azabtar da ni take a cikin zuciyata.
Allah ka tausaya wa ƙanwata. Allah ka kawo sanadin da za ta mallaki Hisham mai nasiba a matsayin mijinta na aure.
Amin ya Allah.
Kun zo jiya kuma an ce da ni za ku dawo yau. Menene yake tafe da ku?
Eh wallahi baba, jiya mun zo ba mu same ka ba. Daman wannan abokiyar aiki na ne. To sai akwai wanda take so a gurin aikin, sai aka dan samu matsala ta je gurin boka. Ta ba ta magani sai problem ɗin ya faɗa kan wani. Shine daman na ce bari in kawo ta gurinka.
Kai Mustapha.
Na'am baba.
Ya za ka zo ka tsaya akan mahaka kuma da gatari a hannunka?
Baba, matata na gani.
Matarka?
Wallahi baba matata ce. Kuma duk wanda ya kudirin raba ni da ita, wallahi baba alƙawari na ɗauka kowaye sai na ga bayansa.
Ko da ni mahaifinka?
Wallahi baba ko da kai ne baba.
Haba Mahabbatu, yanzu dan Allah haka zaki dinga yi da rayuwarki kullum ki dinga abu kamar wata ƙaramar yarinya?
Yaya, ni ban ci a kirawo ka ba.
To idan baki ce a kira ni ba, amma ai sautin kukanki zai sa a kira ni ko? Me yasa ba za ki rarrashi zuciyarki ki bata haƙuri ba?
Yaya Abubakar, da ka san ƙwallon da take azabtar da zuciyata da baka faɗa haka ba. Ƙwara a ce na yi na fili da ka ga na zuciyata.
Na sani, amma ki faɗa min menene fa'idar kukan. Baba ya tambaye ki me yake damun ki, baki faɗa masa ba, ni da na sani kin hana ni na gaya masa. Me yasa to za ki ci gaba da nuna damuwa a gabansu da kuka har ki sa su yi tunanin cewar suna cutar da ke a bisa nakasar da Allah ya miki?
Ba na son baba ya sani, saboda idan baba ya sani na san zai yi aiki a kansa, ni kuma ba na son in same shi ta wannan hanyar. Ƙaunarsa kullum ƙala azabtar da ni take a cikin zuciyata.
Allah ka tausaya wa ƙanwata. Allah ka kawo sanadin da za ta mallaki Hisham mai nasiba a matsayin mijinta na aure.
Amin ya Allah.
Mutumin sarkin yawo kamar talauci, ina ka shiga ne kwana biyu?
Ba ruwanka da wani yawon da na shiga, ba ruwanka, wannan ba matsalar ka bace. Kawai ni abin da nake so shine dan Allah dan Annabi ka rabu da matar da zan aura, ka rabu da ita kawai.
Musi. Ah, kai da Musi. Da gaske kake? Subhanallah.
Saboda me zaka riƙa bibiyar matar da zan aura dan me ne? Eh?
Ni ne fa Aminu Sale, amma kake ga min wannan maganar?
Aminu Sale? Ni ban san wani Aminu Sale ba, kawai matar da zan aura na sani. Dan Allah, kana yi dan Allah ka taimaka mu. Wallahi in na rasa ta ba zan iya rayuwa ba, dan Allah. Ka taimaka mu. In kuma ba haka ba wallahi wallahi rigima za mu yi da kai, gagarumar rigima.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Idan fa na rasa ta wallahi ba zan haƙura ba.
Na yadda.
Ka yadda?
Na yadda.
Jama'a ku shaida. Wallahi idan bai cika min alƙawari na ba za mu samu matsala.
Sun shaida ka.
Ka yi alƙawari?
Je ka.
To, ai bun ka san ai. Ai duk inda kake muna tare yanzu ai.
A'a, ai ni zan je in karɓo wani abu ne. Ka je in na gama zan nemi ka, zan je sa.
Ina kenan?
Ka je dai ka kwantar da hankalinka.
To, amma dai za ka yi din ai.
Eh, zan yi.
Shikenan.
Na ma alƙawari.
To shikenan. Ko raka ka?
A'a, je ka ba damuwa.
To. Ayo Allah farin ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma musti lafiya ake kuwa?
Allah.
Allah ya baka lafiya.
Ayo Allah.
Kuma za ku iya.
Ko Rumaisa za ta taimaka
Kuma ku ware.
Wallahi sai yanzu da na ƙarewa motar nan kallo na ga cewa samsam bata dace da kai ba.
Me yasa kike saka?
Ka san komai kwanciyar rai ne. Kawai ji nake a raina motar nan bata yi min ba. Kuma kaga duk kyautar da bata dace da mutum ba bai kamata a ce ya karɓe ta ba, kawai dan son suna. Ko na yi ba daidai ba?
A'a. Kawai ina nazari ne kan maganar ki. Ki da gaske. Amma dai da daɗi a mutum da kayan.
To nawa aka yi idan har kyauta ta zama Ban gishiri in baka manda. Ko rantsuwa na yi ba zan yi kafara ba, wannan kyautar ba namiji ya baka shi ba. Idan kuma kana musu ka rantse.
Menene abin rantsuwa? Na lura da yau da wani sabon abu kika zo. Me kike nufi?
Idan kai nazarin kalaman da zaka kare kanka da su, sai ka shigo mu tafi.
Rayuwa da so tana sauya hali in bai yi bamban ba. Mai jimiri kwashi za ya cin magaci in bai gazawa ba. Shi so ba a yi mai
Salamu alaikum.
A ya Aminu, sannu da zuwa.
umarni in ba
Ya gida Abubakar.
Lafiya ƙalau wallahi.
ƙaddamarwa ba.
Madalla.
Sannu da zuwa.
Mun haɗu da Musti ne sai na gan shi a cikin wani irin yanayi wanda gaskiya ban saba ganin shi a cikin irin wannan yanayin ba. Kuma dama kwana biyu ban haɗu da shi ba sai in ce bari in zo in ji ko lafiya?
Hala da gatari ka gan shi.
Gatari kuma shi kuma ya haɗa shi da gatari.
Wallahi ya daɗe da wannan ɗabi'a. Allah dai ya taimaka har yanzu bai yi wani ɓarna ba.
Subhanallah. Ka san ku da kira aka ƙwace ni a gurinsa wai zan raba shi da masoyiyarsa?
Oh. Wata yarinya yake so. Wallahi ita ta saka shi a cikin wannan halin.
Kuma malam ya sani?
Ya sani, amma yana iya ƙoƙarinsa har yanzu Allah bai iyakance abun ba.
Allah ya kyauta. Ni ma Allah wata matsala ce take tafe da ni, ina son ganin malam ɗin ne ma, to sai nake tunanin gudun kan na je can gida kuma mu haɗu da Musti a ƙara samun abin da aka samu a baya, kaga ba daɗi.
Amin. Eh, gaskiya gara da baka je ba. Amma me ya haɗa ka da shi, ko ka san yarinyar ne?
Banda abin ga Abubakar, Musti yana da wata budurwa guda ɗaya ne bare har na gane cewa wannan ce ake magana a kanta?
To shikenan. Yanzu abin da za ka gaya min sai na gaya masa, ko kuma ka samu lokacin da baya nan sai ka zo sai ku yi magana da shi.
Wai kana so ka ce min wai yanzu akwai lokacin da za a iya samun Musti a gida da kuma lokacin da ba za a iya samun sa ba? Ni da tunani na Musti mutum ne mai yawo ba.
Har yanzu yana nan yadda yake.
Allah ya kyauta.
To amin.
Da Allah Abubakar ni zan koma, amma a ci gaba da kula da Musti.
Ba da
Saboda yanayin da na gan shi wallahi ya ban tausayi har cikin raina. Da Allah kula da shi sosai.
ba damuwa. Allah ya kiyaye.
Sai na dawo din. Yawa.
Arfat, ni zaki wa haka? Ni zaki zubar wa mutunci?
Dadi.
Ni zaki kunyata, ni zaki zubar wa mutunci? Ki ɗauki mota ki ba wacce ƙoƙarin ganin bayana saboda baki san ciyan kanki ba. To bari ki ji, ki gaggauta karɓo min motata kafin na maka ta a kotu, kin ji na gaya miki.
Fina, please. Dakatarin Allah. Na ki kira waya ki so ba adadi baki ɗaga ba. Sannan kuma na zo gida an ce baki dawo ba.
Sai aka yaya?
Sai na damu da ban kasance jigon da zai baki farin ciki.
Sai ka hutar da kanka ga neman sa'ar da ba za ka samu ba.
Kin ga yanzu na fi damuwa da in baki kariya fiye da a ce ki ce kina so.
Kariya? Kai ne zaka bani kariya?
An ce an ga wani mugu yana giggiftawa a nan ƙofar gidanku. Dan Allah ki yi haƙuri ki bani haɗin kai domin mu sai za mu bullo wannan lamarin.
Ok. Kana so ka ci min zaka iya dakatar da abin da Allah ya rubuta zai faru da ni? Bashir, dan Allah ka rabu da ni. Domin ina dab da gurfanar da kai ga hukuma. Akan danne min hakina da kake yi na gudanar da rayuwa ta yadda nake so.
Kina, na shirya fiye da haka in dai akan ki ne. Kuma wallahi idan ba za ki bani haɗin kai mu tinkari wannan abun ba, to ba zan taɓa dakatar da yunƙuri na baki kariya.
Allah ya tsine wa kariyar da zaka bani.
Shi so ba a yi mai umarni in ba ƙaddamarwa ba. Mai umarni ba ya ƙwacen so in bai iyawa ba. Kai kuma shirye shiri ba ka riƙe so kai ta wasa ba.
Kina, kin yi na ɗaya, kin yi na biyu, kin yi na uku. Ina tabbatar miki da ba za ki yi na uku ba.
Yanzu ne lokacin da zaki gane cewa ba a ɗaga mahauci wuƙa ba tare da ya lankwasa ta ba.
Mai umarni ba ya kwacen so in bai iyawa ba, kai kuma shirye shiri ba ka riƙe so kai ta wasa ba.
Ke kuma wa ya faɗa miki?
A tunaninka da ido biyu nake bacci, Isham, duk abin da kake akan ido na kake yin sa.
Ayya, ban ji daɗi yadda kika ɗauke ni ba. Dama kin bani mota ne ba da zuciya ɗaya ba.
Ko da rabin zuciya na baka, bai dace a ce ka ɗauka ka ba wata can banza mai ɗaurin zani da hannun hagu ba.
Hello? Shadow? A'a, ba sai an wanke ba. Ka dawo ina da ita, dawo da ita, ina ƙofar gida. Eh, yanzu ka dawo ita. Ina jiran ka yanzu, ka dawo ita kawai. Okay.
Ita fa ɗaukaka lokaci ɗaya take zuwa mutum.
Allah abokina, me yasa ka faɗa haka?
Kwanan nan baka ga irin mahaukatan kyaututtuka da Hisham mai nasibi yake samu ba. Kwanan nan fa wata zabgegiyar mota aka bashi.
Wa ya sani ma ko karuwarsa ce ta bashi. Haba abokina, ko za a ji wannan mummunar fassarar? Ya kamata a ce daga bakinka za a ji wannan mummunar fassarar? Hisham ɗin ubana ne shi?
Gaskiya, gaskiya baka yi mai adalci ba. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Haba.
Idan da kyautatawa zane ce wacce take fitowa a fuska, da yanzu ta cika fuskarka. Saboda haka zan gargaɗe ka da kar ka yadda ka dinga shiga abin da bai shafe ka ba. Ka ji me na faɗa ma ai. Man ka sani, ita hassada ga mai rabo taki ci.
Allah.
Kafin ku zo kuna kururuta mana shi, sai ku faɗa masa duk zalamar giwa ba ta gogiyar ƙarfi. Shi da abin banza ma har yau bai taɓa cin gasar cikakken mawaƙi na shekara ba. Aikin banza aikin wofi.
Rayuwa da so tana sauya hali in bai yi bamban ba. Mai jimiri kwashi za ya cin magaci in bai gazawa ba. Shi so ba a yi mai umarni in ba ƙaddamarwa ba. Mai umarni ba ya kwacen so in bai iyawa ba. Kai kuma shirye shiri ba ka riƙe so kai ta wasa ba. Dan shi tukwici na so da so aka yi shi ba wai ba. Ba zata ake yi wa mai so ba sai ya butulce ba. Ba zata inda akan so ne ba a kwatanta ba. Shi kuma mawaƙi da ya rera mata shi take kallo. Ga kalamai masu ratsa zukata har ta yau zullo. Baitocin shuka itaciyar so reshe ya ɓullo. Shi so na gaskiya na tabbata ba za ya ɓuya ba. Jarida gidan labari kowa ya kunkunno. Nagarta idan har ta bayyana dole a gano. Katsewar masu sada zumunta sai a ɗan jono. Mai taimako tana nan da hali na tabbata canja ba.